وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. ‘Yan uwa musulmai, a takaicen takaitawa mun yi magana ne abin da ya danganci alaka tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, kuma mun yi magana abin da ya danganci alaka tsakanin idi na musulmi da wanda ba na musulmi ba. ‘Yan uwa musulmi, yana daga cikin hikimar Allah subhanahu wataala ya sanya mutanen bayan ƙasa gida biyu. Waɗansu suna imani da Allah, su ne mumunai, waɗansu kuma ba su yi imani da Allah ba, haka Allah ya yi su. Faɗin Allah ta'ala, huwa allazi khalaqakum, Allah shi ya halicce ku. Faminkum mu'min, cikin ku akwai waɗanda suka yi imani da Allah, wa minkum kafirun, cikin ku akwai waɗanda suka kafircewa Allah. Wallahu bima ta'maluna basir, lalle Allah mai gani ne da abin da kuke yi. Daga rahamar Allah, yan uwa musulmai, da hikiman Allah sai ya tura da manzanni mubashirin wa munzirin, suna masu yin bishara, suna masu yin gargaɗi, domin su fitar da mutane daga cikin duhu zuwa ga hasken imani da izinin Allah. Sannan kuma Allah ya bambanta tsakanin waɗanda ba musulmi ba, su ne kafirai, da waɗanda suke mumunai. Allah ya tantance su, ya ce waɗannan su ne mumunai mutanen Allah, waɗannan kuma su ne kafirai ba mutanen Allah ba. Allah ya ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alai. Allah bai zanto ba zai bar ku akan halin da kuke, sai Allah ya tantance waɗannan mutanen kirki, waɗannan ba mutanen kirki ba. Shine hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Al-khabith su ne waɗanda kafirai, at-tayyib kuma su ne mumunai. Wa ma kana Allahu liyudliyakum ala al-ghaib. Haka Allah subhanahu wataala da ya turo annabi Nuhu ko da ya turo annabi Nuhu, annabi Saleh, yana cewa walaqad arsalna ila Thamud akhahum Saliha. Lalle mun aiko da annabi Saleh zuwa ga dan uwansu, zuwa ga mutanansa Samudawa. Da Allah ya ce ani ibudullah, ku je ku bauta wa Allah, su bauta wa Allah, su kadaita Allah. Amma sai Allah ya ce fa idahum fariqani yahtasimun, ga sunan mutane sai suka rabu gida biyu, waɗanda suke mumunai, waɗanda suke ba mumunai ba. Allah ya kiyaye. Yan uwa musulmai, abinda muke so mu gane, Allah ya rabe tsakanin, wa qad fassala Allah ta'ala bainal fariqaini fil muwalat. Allah ya rabe tsakanin mumuni da wanda ba mumuni ba, yanda za su kaunaci junansu. Allah ya gaya mana cewa cikin Alkur'ani, wal mu'minina wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, mumunai maza da mumunai mata abokanan ƙauna ne ga junansu. Mumunai duk inda suke suna kaunan mumunai yan uwansu. Sannan Allah ya ce wa yuqimuna salata ay ya'muruna bil ma'ruf, suna yin umarni da ayyuka mai kyau, wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna yin hani ga abin da ba shi da kyau, wa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah, wa yutu zakata, suna ba da zakka, wa yuti'una Allah wa rasula, wa yu'tuna zakata, suna ba da zakka, wa yuti'una Allah wa rasula, suna bin Allah, suna bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce ulaika sayarhamuhumullah, waɗannan su ne waɗanda Allah zai ji kansu a kusa. Allah subhanahu wataala muna ciki. Yan uwa, abu na biyu kuma, su waɗanda suke ba musulmi ba, su ne kafirai. Sai Allah ya ce su ma suna ƙaunan junansu tsakaninsu. Wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd, waɗanda suke kafirai su ma suna ƙaunan sashi, waɗanda suke mumunai su ma suna ƙaunan sashi. Sai Allah ya sa layi, sai Allah ya sa igiya, ya ce to babu yadda za a yi wanda yake mumini ya kaunaci kafiri, babu yadda za a yi kuma shi ma wanda yake kafiri ba zai kaunace ka ba. Wannan Allah subhanahu wataala ya faɗa mana cikin Alkur'ani, hadisin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya faɗa mana, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ba Yahudi ko ba nasare ba zai taɓa amince da kai ba, ba zai taɓa yadda da kai ba, sai ka zo ka yi mishi da'a, sai ka bi addinin shi, sai ka bi aqidar shi. Allah ya sauwake. Yan uwa musulmai, Allah subhanahu wataala abu na uku sai tantance tsakanin waɗanda suke musulmai da waɗanda ba musulmai ba, da abin da annabinsu ya zo musu da shari'ar musulunci da kuma alamomin shari'ar musulunci. Sai Allah subhanahu wataala ya ce da musulmai, ku wadatu da abin da annabin kuɗin ya zo da shi, ba ma buƙatar abin da wani annabi ya zo da shi, in muna buƙatar ne abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Duk da ma cewa abubuwa da galibi suke yi na waɗansu addinai waɗanda ba musulunci ba, annabinsu bai zo musu da su ba, amma ƙur'ani da hadisi ya nuna mana cewa abinda annabinmu ya zo da shi mu wadatu da shi, bisa ga aiki na jahiliya, jahilci na ahlul kitab da jahilci na ummiyin. Yana daga cikin wannan sha'airud diniya, alamomin addini. Abin da yake alaman addini da kaga wannan kasan alaman addini shine misali kamar mu ce kiran sallah, kaga sha'air ne na addinin musulunci.
Kiran ikama sha'air ne na addinin Musulunci, Qur'ani sha'air ne na addinin Musulunci. Haka duk abin da yake na sha'air na addinin da ba na Musulunci ba, kaman a ce coci, kaman a ce cross, kaman a ce wani abin bauta ba Allah ba, kaga wannan shine sha'air na addinin su. Kai ka tsaya a naka, su ma su tsaya a nasu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sannan kuma in al'ada ne, kai musulmi ka tsaya al'adanka, su ma su tsaya kan al'adarsu, saboda al'adan arna daban, al'adan musulmi daban, al'adan Yahudawa daban, al'adan musulmi daban, al'adan waɗanda suka yi imani da Allah daban, al'adan waɗanda ba su yi imani da Allah ba daban. Shi yasa ba a son mutum musulmi ya dinga kwaikwayon al'adun kafirai, saboda wajen kwaikwayon al'adansu sai ga mutum ya je ya kaunaci addininsu, ko kuma ya kaunaci ibadarsu, ko kuma ya kaunace su ma irin ƙaunar da Allah subhanahu wataala baya so. Yace la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya ba'din. Allah ya kar ku riƙe Yahudu da nasara abokanan kaunanku. Allah ya ce sasun su ne suna kaunan sashin ku, amma ku ko ai Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya ba'd. Lalle mu'minai maza da mu'minai mata su ne suke kaunan sashin su. Allah sa muna kaunan yan uwanmu, yan uwa musulmi. Yan uwa musulmi, musulmai suna da shari'a, shari'ar su na idi, shari'ar su wadda Allah subhanahu wataala ya shar'anta musu akan harshen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, shine Idul Fitri da Idul Adha, idin azumi da idin layya. Wannan shine abin da ya kamata musulmi ya tsaya kai, ya wadatu da abin da shari'ar su ya zo musu da shi, ya wadatu da abin da manzon Allah ya zo musu da shi. Wa ayyamut tashriq, da kwana uku na layya, wa yawmu Arafa, da ranar Arafa. Waɗannan duka idi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmai su wadatu da shi, kar su dinga lekawa suna sha'awar wani abin da ba nasu ba, kar su dinga sa ido kan abin da ba nasu ba, kar su dinga lekawa kan abin da ba nasu ba. Abin da annabanka ya ce kul, abin da qur'aninka ya ce kul, mutum ya wadatu da abin da Allah subhanahu wataala ya bashi, mutum ya wadatu da abin da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi. Manzon Allah ya shigo Madina, sai ya ga mutanen Madina suna da wasu ranaku guda biyu suna yin wasa. Manzon Allah ya tambaya ya ce waɗannan ranaku da kuke wasa, me amfanin ranakun nan? Sai suka ce ai ranaku ne guda biyu ya Rasulullah muna wasa da su. Sai Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu to gaskiya waɗannan ranakun Allah ya canja muku da rana guda biyu masu daraja, shine ranar idin layya da ranar idin azumi. Saboda haka mun wadatu da abin da ya bamu, mun wadatu da shari'ar mu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Kiristan suna da idi, musulmi suna da idi. Kai su kamar yadda suka wadatu da nasu, kai ma ka wadatu da abin da Allah ya baka, kai ma ka wadatu da abin da annaban ka ya zo maka da shi, kai ma ka wadatu da abin da shari'ar ka ya zo musu da shi, kai ma ka wadatu da abin da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Sai ga mutum ya samu natsuwa, sai ga mutum ya samu wadata, wadatar zuci, sai ga mutum ya ƙara imani, sai ga mutum ya yi kaza. Sai ga wani saboda lalacin addini da lalacin aƙida da rashin sani yana zuwa yana yin murna, yana yin marhaba, yana yin barka, yana yin lale, yana yin kaza, abunda ba Allah ne ya saka, abunda ba manzon Allah ne ya saka ba. Yan uwa musulmi, muna jan hankalin yan uwa musulmi. Za ga yan uwa musulmi da yawa, sai wani zai buga waya, happy Christmas, happy birthday, happy New Year, wanda kai fa manzon Allah ya ce maka ka wadatu da abin da Allah ya baka, wannan ba naka ba ne. In baka yi hankali ba kuma kana cikin fadawa, zaka je ka fada cikin kafirci, zaka je ka yi kamanceceniya da kafirai. Kuma manzon Allah ya ce wa man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum, duk wanda ya kamanceceniya da su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar tashin alkiyama zai tashi da su. Allah ya sauke. Annabi ko ya ce yawmu Arafa, ranan Arafa, wa yawmun nahari, da ranan yanka, wa ayyamu tashrik, da kwana uku layya. Manzon Allah ya ce iduna ahlul Islam, mu kuma musulmai shine ranar idinmu. Saboda haka kamar yadda muka faɗa, mu wadatu da abin da Allah ya bamu, kar mu dinga sa ido kan wani abin da babu shi a shari'ar Musulunci. Kai in ka leka cikin addinin Kiristan ma ba za ka ma samu waɗannan ababe da yake tabbatuwa a hannunsu ko a cikin al'adarsu ba. Allah subhanahu wataala ya sauke. Yan uwa musulmi, tabbas aihuwan Annabi Isa da aihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ni'ima ne ga addinin Musulunci, saboda zuwan da suka yi sun fitar da mutane daga cikin duhu zuwa ga hasken imani da izinin Allah. Amma mutum ya riki wani rana dan an haifi manzon Allah, ko mutum ya riki wani rana dan aihuwan Annabi Isa, wannan bid'a ce cikin addinin Musulunci, ko wannan su bai cancanta ba. In ma musulmi suna yi ne saboda Kiristan suna yi, to suna yin koyi ne da musulmi, ai suna yin koyi ne da Kiristan. In ma Kiristan suna yi ne saboda an haifi Annabi Isa, annabawan Allah cikin Alkur'ani guda nawa ne? Annabawa ɗaya ɗaya ɗaya, annabawa 25 wanda Allah ya ambaci sunansu. Mu kuma cikin annabawa 25 ɗin nan, wani annabi ne ba namu ba?
Dukkan mun yi imani da shi. Allah ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna. Dukkan manzanni 25 ɗin nan mun yi imani da su. Inda za mu ce za mu ɗauko ranar da aka haifi Annabi Musa mu yi biki, ranar da aka ɗauko Annabi Isa mu yi biki, ranar da aka ɗauko Annabi Salihu mu yi biki, ranar da aka haifi Annabi Shu'aibu mu yi biki, ranar da aka haifi Annabi Zulkifl mu yi biki, ranar da aka yi annabi kaza. To wannan yan uwa musulmai dukkan bidiyoyi ne. In muka ɗauki Annabi Isa, muka ɗauki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sauran annabawan su ma annabawa ne. To saboda haka ashe yin maulidi da kanshi bid'a ce, sannan kuma yin maulidi saboda aihuwan Annabi Isa shi ma bid'a ce. In musulmai suna yi saboda Kiristan suna yi ne, to kaman suna yin koyi ne da abin da Kiristan suke yi. Saboda haka yan uwa musulmai, mu dinga mai da hankali ga addinin mu, muna tatabbu'u, muna bin matuƙa. Idan baka bincike, baka bin abin da addinin Musulunci ya zo da shi ɗaya bayan ɗaya, to mutum zai je saboda son Annabi da son addini, baya karatu, baya bincike, sai ka je ka samu kanka tsundum cikin wani abin da ba Allah ne saka ba, ba manzon Allah ne saka ba. Allah ya sauke. Amma mu'amala, yan uwa musulmai, addinin Musulunci bai hana mu'amala da wanda ba musulmi ba, saboda addinin Musulunci addini ne na rahama, addini ne na tausayi, addini ne wanda an gina shi akan alaka tsakanin musulmi da ba musulmi ba. Wannan babu laifi. Kana da aboki ba musulmi ba, kana iya yin kasuwa da shi, kana yin mu'amala da shi, kana iya kai mishi ziyara, yana iya kai maka ziyara. In yana aurar da 'ya'yan shi, kana iya bashi tallafi. In matar shi ta haihu, kana iya bashi tallafi. In ya buƙaci jari, kana iya bashi. In ya buƙaci bashi, kana iya bashi, ko da ba musulmi ba ne. Wannan kyakkyawan mu'amala ne. Amma abin da ya shafi aƙida, abin da ya shafi addini, Allah ya ce lakum dinukum waliyadin. Kai ma ka tsaya a naka, shi ma ya tsaya a nashi. Wannan shine fahimtar shari'ar Musulunci. Muna roƙon Allah, Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Har ma Allah ya saukar da aya, Allah ya ce la yanhakumullah anil ladzina lam yuqatilukum fid din. Allah bai hana ku ba ga kafirai waɗanda ba su yaƙe ku cikin addinin Musulunci ba, kuma ba su kore ku daga gidaddakin ku ba, an tabarruhum, ku dinga yi musu aikin alkhairi, wa tuqsitu ilaihim, ku dinga yi musu adalci. Inna Allah yuhibbul muqsitina. Allah yana son masu adalci, Allah yana son masu adalci. Kaga addinin Musulunci addini ne na adalci, bai hana ka mu'amala da Yahudawa, bai hana ka mu'amala da Kiristan ba, bai hana ka mu'amala da Nasara ba. Manzon Allah yana Madina yayi mu'amala da Yahudawa, a Makka yayi mu'amala da waɗanda ma ba su da addini ma, ba Yahudawa ba ne, ba ma Nasara ba ne, Majus ne ma, ba su da addini. Amma a Madina akwai Yahudu, akwai Nasara, sannan kuma akwai Majus din. Manzon Allah zai sa su aiki, sannan kuma ya biya su, kuma musulmai su yi aiki, kuma Yahudawan su biya su. Hatta manzon Allah ya ajiye dir'un shi a wajen wani mutumin da yake ba Yahuda ne. Manzon Allah ya karɓi rance a wajen shi. Abin da ake nufi da arrahanu a Musulunci kamar jingina. Jingina, manzon Allah ya ba da binjiman shi, ko in ce malam malam ɗin shi ko alkyabbar shi. Manzon Allah ya ba da jingina a wajen waɗanda yake ba Yahuda ne. Manzon Allah bai karɓa ba har ya rasu. Daga baya sahabbai suka biya abin da manzon Allah ya bayar din, suka karɓi addir'u na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kaga shi ana yin mu'amala da wanda ba musulmi ba, amma hattara da abin da ya shafi addini, hattara da abin da ya shafi aqida, hattara da abin da ya shafi mutum ya karkata zuwa gare su, ko yana tallata musu asirin shi, ko yana yin kaza, ko yana yin kaza. Mutum cin abinci kuma, yan uwa musulmai, malamai sun yi bayani kullum abincin Kirismeti, abin da an yanka domin Isa dan Allah ne, mutum ba zai iya cin shi ba. Amma abin da ya shafi wani dan alawa alawa, dan biskil, dan Coca Cola, wannan malamai suka ce labasa, magabata sun tabbata wannan ana iya, mutum zai amfani da shi, mutum zai iya ci, mutum zai iya sha. Amma abin da ya shafi yanka, an yanka da sunan wani ba sunan Allah ba, wannan ko musulmi ne ya yanka da sunan wani ba don Allah ba, mutum ba zai iya ci ba. Muna roƙon Allah, Allah subhanahu wataala ya yi mana dace, Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka addinin Musulunci, Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka addinin Musulunci. Mu ci gaba da addu'a ga ƙasar mu, Allah ya ba mu zaman lafiya. Wannan ƙasar mu na Borno, mu ci gaba da addu'a, Allah ya ba mu zaman lafiya. Kar mu gaji, 'yan uwa musulmai, kullum muna faɗa, muna ƙara maimaitawa, ba dare ba rana, muna faɗa a Juma'a, muna faɗa wajen karatu, ba abin da ya dace da mu kamar addu'a. In muka koma ga addu'a, to Allah subhanahu wataala in ya tausaya mana, ya karɓi addu'an ɗaya daga cikin mu, Allah zai yaye mana dukkan bala'in da muke ciki. Amma muka fiye yin saɓan Allah, muka iya barin Allah, muka bar hanyar Allah, ba mu damu da addu'a ba, ba mu damu da adalci ba, to Allah zai ƙara sa mu cikin wahala, wahalan da kuma ba za mu iya fita ba. Muna roƙon Allah, Allah ya fitar da mu da waɗannan wahalalu da muke.
Musamman fitina na Boko Haram, muna roƙon Allah, Allah ya kawo mana ƙarshen su. 'Yan uwa musulmai, mu ci gaba da addu'a, musamman wannan gwamnan mu da yake fafatuka, ya faɗi nan ya tashi nan. Muna roƙon Allah, Allah ya ƙarfafe shi, Allah ya taimake shi. Muna roƙon Allah kuma Ubangiji Allah ya bashi mataimaka waɗanda za su taimaka masa domin su ga waɗannan abin sun zo ƙarshe. In ka duba, 'yan uwa musulmai, gabaki ɗaya zaka je ma kusan shi kaɗai ne yake ta wahala kai, ya dawo nan, ya dawo nan, ya dawo nan, ya dawo nan, ba dare ba rana, ba asuba ba magariba, ba bacci ba farkawa, kullun yana kan yawo. Muna roƙon Allah, Allah ya bashi hazaka, kuma Allah ya bashi abokanan wanda za su taimake shi, saboda yana da kishi a zahiri abin da muka gani, kuma wannan shaida ne, kowa ya gani. Muna roƙon Allah, Allah ya karfafe shi, Allah ya bashi taimakonsa. Sannan jihohi da yawa babu lafiya, musamman kun ga kowa ya san abin da ya faru a Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, kai hatta Kano yanzu suna cikin tashin hankali. Su ma mu sa su addu'a, Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya. In ka zo wajen mu nan kuma, Adamawa, Damaturu, Taraba, duk suna cikin musifu dai, kowane jiha da irin musibar da Allah ya daura musu. Yanzu musamman ka je Adamawa, kidnapping, duk mutanen kirki suna gudu suna barin garin. Kidnapping kawai za a zo a ɗauke ka, a rufe idon ka, a ji a ɓoye ka, wasu yan iska, ka ba su 500,000, ka ba su miliyan 1, sai su sako ka. Ba wadda zai iya yin maganin wannan in ba addu'a ba, yan musulmai. Saboda haka mu dinga yin addu'a, Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitina din. Allahumma idzil islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din wansur ibadak al muwahhidin. اللهم اجعل بلدنا نيجيريا هذا آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا، إن الله يعلم ما تفعلون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.